Baya alkhairi ne. Inna sanulqi alayka qawlan saqila, shi ma duka haka dai. To gashi kuma a nan wajen inna fatahna laka fathan mubina. To wato shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Allah ya faɗi cewa a nan wajen ya gafarta masa zunubansa. To wani zunubi ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake da shi, bayan kuma an ce mana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam masumi ne? A Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa mana cewa lahu ismatun wal kullu yaqta'u taratan wa dauran yusibu ma ladayhi yaqin. Yake cewa shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lahu ismatun, yana da wani irin kiwo daga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Allah ne ya kiyaye sa daga dukkan wani abin da yake ba akan daidai yake ba. Ya ce wal kullu, amma kowa da ka gani, ya in na ce kowa ina nufin kowa. Ya ce ya taratan, wani lokaci yakan iya yin kuskure, wa ɗauran yusibu, wataran kuma yakan yi daidai, ma ladaihi yaqinu, a cikin cewa ya yi daidan ko ya yi kuskuren, shi ma ba yi da yaƙini. Amma shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cikin daidai yake. To wato sai yake mana ishara kenan, ashe wato ba zunubin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba ne ake magana an yafe, a'a, zunubin wato waɗansu mujrimun ne daga cikin al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam masu laifi, su ne Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta musu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya tabbata, wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Kamar yadda Abdullahi ibn Abbas yake faɗi cewa fi ummati Muhammadin amanani, amana guda biyu sun tabbata a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amana na farko shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim, zai yi ma al'umman ka azaba ba matuƙar kana cikin su. Wato lokacin da manzon Allah yake cikin mu amana ne, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya Ubangiji, yanzu idan babu ni za a yi musu azaba kenan, saboda tsananin soyayyar da yake tsakaninsa da al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam, wai yana tausayin mu. Sai Allah subhanahu wata'ala yake faɗa mai cewa wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun, Allah bai kasance zai yi musu azaba ba matuƙar suna yin istighfari. Shine wannan istighfari kuma da zaka ga Maulana Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu a duk suka ɗaura mu kana gaffara yursilis sama alaikum wa yumdidkum bi amwalin wa banina, har ya zuwa ƙarshen aya. Yake faɗa mana cewa mu nemi gafaran Allah, Allah mai tsananin wato a gafarta wa bayi ne kurakuransu a lokacin da suka yi kuskure. To Allah subhanahu wa ta'ala duka mun samu wannan fifiko ne da daraja da wato falala da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ci gaba da faɗa mana cewa wal khalil, ya ce al khalil maqamuhu, maqaminsa shine at-talab, nima a nan wajen ƙala yake cewa wala tukhzini yawma yub'asun, ya ce ya Ubangiji kar ka kunyata ni a ranar tashin alƙiyama. Wa utiya al-habib, shi kuwa amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka bashi min gairi mas'alatin, tun ma bai nema ba sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah yake faɗi cewa yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'a nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim, cewa wai ya ku mu'minai ku zo ku gani mana, ku zo ku gani, yawma la yukhzillahu an-nabiyya, irin wannan rana Allah ba zai kunyata wannan annabi ba, wallazina amanu, ba ma shi ba, har da wanda suka yi imani tare da shi, Allah ba zai abun nan ba, ba zai kunyata su ba. Kaga Annabi Muhammad, Annabi Allah Ibrahim, abin da yake faruwa a can wajen shine ya roki Allah kar ya kunyata sa, yana magana ma ta kansa ne dama. Kuma kamar yadda muke faɗa muku cewa kullum a lokacin da aka zo ranar tashin alkiyama, hali ya kai hali, mutane suna cikin wani yanayi. Shine Shehu yake faɗa mana cewa wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akrim bihi aina. Yake cewa wa kullu nabiyyin, dukkan wani annabi ranar tashin alkiyaman nan nafsi nafsi yake, kowa ta kansa kawai yake yi. Kamar yadda dama Allah yake faɗa mana cewa wato ɗa zai gudu daga mahaifinsa, mahaifin ya gudun wa ɗan uwar ta jefar da ɗa da sauransu, duka irin wannan abubuwan. To shi Annabi Ibrahim a ranar ta kansa yake yi, nafsi nafsi. Amma shi kuwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana cewa a wannan rana Allah ba zai kunyata wannan annabi ba, bal ma ba ma shi kaɗai ba, har da wanda suka yi imani tare da shi. Muna gode ma Allah bisa imani da ya azurta mu da yin imani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan ni'ima ce ma ba da hamin ni'imatin, babu wata ni'ima wacce ta.